Wata Ramadan yana da kwanaki 22, shekara ta 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan 4 na shekarar 2023. A yau ma insha Allah za mu ɗora akan tafsirin wannan sura ta Suratun Nisa, wanda a jiya mun kai ƙarshen aya ta 57 a cikin wannan sura. Yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 58. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce, Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Hakika Ubangiji madaukakin sarki Allah ya amurukum, yana umartarku, wannan kowa da kowa wannan umarnin ya shafa, an tu'addu al-amanati ila ahliha, ku mika amanoni da suke hannunku zuwa ga masu ita, ku sauke amanoni da suke wuyanku ku miƙa wa masu ita, ku yi duk abin da yake na amana da aka ɗora muku, ku tabbatar kun sauke, kun yi abin da ya kamata dangane da waɗanda wannan nauyin nasu yake wuyanku. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce wannan aya ɗin ta sauka lokacin da aka yi Fathu Makka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci sahabbansa suka je suka buɗe Makka, garin Makka, bayan an kore su sun yi hijira sun koma Madina. Yanzu Ubangiji madaukakin sarki ya ba su ƙarfi cikin ikonsa, sun dawo Makka, wanda su mutanen Makka ma suka lura cewa ƙarfin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to ba ma wanda zai iya tinkararsa, sai dai su mika wuya su sallama. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka, ya je ya rugurguje gumaka da suke Makka sama da 300, gumaka daban-daban, kala-kala, na dangi kaza, na gida kaza, na wane da wane. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ruguje su, yana cewa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ya rugurguje su, sai saura a wato ainihin Ka'aba. Bayan rugurguje gumakan da suke kewaye da ita, shiga cikinta. To bisa al'adar Larabawa tun da tun tale-tale, muƙullin ɗakin Ka'aba ɗin nan akwai waɗansu waɗanda su suka gaji riƙe shi, gidansu ne gidan mukulli. Idan wannan ya mutu, wannan ne zai gada a cikin gidan, ya zama shi ke riƙe da mukullin wannan ɗaki na Ka'aba. To shi wannan wanda wato ainihin mukullin ɗakin Ka'aba yake hannunsa, wanda ake ce masa Uthman bin Talha bin Abdiddar, aka ce sai aka ce kawo mukullin za a buɗe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda yanzu Makka ta zama garin musulmi, dole ya zama Ka'aba kuma tana ƙarƙashin kula da masallacin harami gaba ɗaya ma su koma suna ƙarƙashin kulawar musulmi ne, bayan da sun kasance a ƙarƙashin kulawar mushrikai na Makka. To sai shi Uthman bin Talha ya ki ba da wannan mukullin, saboda yana ganin wani abu ne wanda yake gadan su ne, haƙƙin su ne. To har akwai riwaya da suke nuna cewa Ali bin Abi Talib ya ƙwace mukullin a hannunsa, wasu kuma suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka kirawo shi, ya ce masa ka kawo mukullin nan, ya ce zan baka shine da amanar Allah. Yace to ka bani, ya ce ina baka shi da amanar Allah.
Sai dai faɗa haka sau uku. A lokacin nan shi Uthman bin Talha bin Abdiddar bai musulunta ba. Duk wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, man dakhala al-masjid fa huwa amin, man aqlaqa babahu fa huwa amin, wanda ya shiga gida Abu Sufyan ya tsira. Wannan amma duk wannan abin da aka ko mutane suka zo suna ta musulunta, shi bai musulunta ba a lokacin. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mukullin, aka buɗe ɗakin Ka'aba, aka tsaftace sauran abubuwan da suke ciki. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tunanin cewa wannan ɗakin Ka'aba ne, yanzu musulmi ba su da wani guri da yake da daraja a faɗin duniya kaf da ya kai wannan gurin. To ya zai kuma a ce mukullinsa kuma yana hannun kafiri? Idan suna so su shiga ciki sai sun nemi kafiri ko sun nemi alfarma kafiri ya zo ya buɗe musu shiga. Saboda haka sai ice to tunda dama Alu Abbas su ne suke a kan gaba wurin kulawa da shayar da alhazai, su kuma wannan gidansu kenan. Gidansu abin da suka yi shuhura da shi suka gada shine shayar da alhazai da suke zuwa Makka. Su suke tanadar ruwa su ta ba alhazai ruwa. Duk wanda ma yawanci zai zo ya yi wannan aikin sai dai ya zo ya nemi alfarma ya shiga cikinsu ko ya ringa ɗebo ruwan yana kawo musu. Su aka sani da yin aikin rarrabawa da ba wa mutane. Yace to tun da dama wannan kuma abu ne sananne, an san wannan shine aikin su dama, to bari a ba su mukullin ya zama su suke shayar da alhazai, kuma mukullin Ka'aba yana hannunsu, kuma su gashi musulmai ne, sun musulunta. Su aka ce sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, fa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. To Ubangiji ta'ala yana umartan ku cewa ku ba da amana zuwa ga ahalinta, tare da cewa kafiri ne, amma tunda an masa alkawari ga yadda aka yi yarjejeniya da shi, kuma mukullin ɗakin Ka'aba, to Annabi sallallahu alaihi ta'ala ce a cika wannan alkawarin, a cika shi. Wannan ɗaya daga cikin miza, wani abu da musulunci ya fice da shi kenan, cewa adalci kai musulmi an umarce ka kai wa wanda yake ɗan uwanka musulmi da wanda ma ba musulmi ba. Ba baka kowace irin ƙofa a cikin musulunci na cewa wannan ba musulmi ba ne ka yi amfani da wannan daman ka cuce shi, ko ka yi amfani da wannan daman ka zalunce shi, ko ka yi amfani da wannan daman wani haƙƙinsa da yake hannunka ka cinye masa. In akwai wani alkawari tsakanin su kai da shi kuma, an umarce ka lallai ka cika wannan alkawarin. In dai a cikin alkawarin babu saba wa Allah Maɗaukakin sarki da manzansa, a ce wani alkawari ne tsakanin ku na rayuwa, abubuwa, al'amura na rayuwar duniya, zaka siyar masa da wani abu da kai alkawari zaka siyar masa, ko zaka siya wani abu da kai alkawari zaka siya daga gurinsa, wannan in lokaci ya kai ba ka da wani uzuri, ba wani uzuri ne zai hana ka da zaka nemi uzurin ka bashi uzurin ba, wajibi ne ka cika wannan alkawari din. Shi sa lokacin Umar bin Khattab, musulmi sun je yaƙi wani gari, wasu garuruwa. Akan hanyar su ta dawo su suka ga wani gari mai kyau da ƙayataccen gari da mutane a ciki da ni'ima a cikin garin da yabanya da dausayi, ana ce masa Samarkand. Sai suka je suka shiga, suka ce kai, wannan gari din yanda yake da kyau, yanda yake da kaza da kawa da dausayi, ai kamata a ce ƙarƙashin tuta ko daular musulunci yake. Saboda haka kawai sai suka je suka afkawa garin, suka kama garin, ya zama garin ya zama a ƙarƙashin su, ya sun kama garin. Suna ta murna cewa ga wannan garin wani gari mai kyau, mai daraja, mai girma, gashi Allah ta'ala ya ba su shi, sun kwaci garin. A cikin mutanen garin akwai waɗanda sun san ba musulmi ba ne ba kuma, amma sun zauna da musulmi, sun zauna a ƙasashen musulmi, sun san wasu abubuwa dangane da musulunci. Sai wani ya ce da wasu daga cikin mutanen garin, ni abin da na sani dangane da musulmi, ba sa ya zuwa haka kawai su afka gari su yaƙe shi su ƙwace garin.
A yanzu tsarin musulunci yake a jihadi, sai an kirawo mutane zuwa ga addinin musulunci. In sun musulunta shikenan, su ci gaba da rayuwarsu, su ci gaba da al'amuransu. Idan suka ce a'a, sai a ce musu to yanzu musulunci ne zai kula da ku, ko kuna ƙarƙashin tutar musulunci, ku ci ku zauna akan inda kuke, amma za ku ringa biyan jizya, ba za a tursasa muku sai kun musulunta ba, la ikraha fid din. Idan suka yi shi kenan, sai su zauna akan inda suke suna biyan musulunci jizya, saboda kulawar da yake da su da ba su kariya da yake da suna ƙarƙashin tutarsa. Na uku ce sai in sun ƙi ɗaya da abu na ɗaya da na biyun nan, shine abu na uku a je a yaƙe su. Ce to waɗannan ba su yi mana na ɗaya ba, ba su yi mana na biyu ba, kawai ganin su muka yi sun afko mana. Suka ce sun kama gari. Sai aka ce to yanzu a rubuta shugabansu Umar bin Khattab, a yi maza a je a kai musu a gaya masa. A lokacin nan su sun rubuta Umar bin Khattab takarda, su ne masa bishara cewa ai akwai wani gari da yake jin labarinsa, Samarkand, wanda yake gari ne fitaccen gari mai ni'ima mai kaza, a hanyar su ta dawowa ma sun kama wannan garin. Takaddarsu tana zuwa, Umar bin Khattab yana shelan wa mutane cewa ga abin alkhairin da ya samu musulmi, sai ga takaddar kuma waɗannan mutanen garin ta zo. Umar ya karanta takarda, ya kirawo sauran manyan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce to ga waccan takaddar ta zo muna murna, ga kuma wata takarda ta zo daga wajen mutanen garin. Aka karanta ta, sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce haka ne, wannan shine ka'ida. Musulmin da suka kama garin nan ba su bi ka'ida ba. Saboda haka Umar bin Khattab ya sa aka rubuta takarda, ice a cikin takardar ya tura wa kwamandan yaƙin, ice in takaddan nan ta wata zo maka, kar wani ɗaya musulmi yadda rana ta faɗan masa yana cikin Samarkand, ku fita. Ba ku bi ka'ida ba. Duk darajar wannan garin, duk abin da ce, kar wanda yadda kan musulmin da yadda rana ta fito ta faɗi. Inda daddare ne kuma takardar ta zo muku, to kar ku ce to ba Allah ya kai mu gari ya waye, ce kar ku bari rana ta fito ta tarar da ku a garin nan. Inda rana ne kar ku bari rana ta faɗi kuna cikin gari, inda daddare ne kar ku bari rana ta fito ta tarar da ku a cikin gari. Haka takaddan Umar bin Khattab ta zo wa kwamanda, ya tashi ya gaya wa, ya karanta musulmi, kowa wani ya jefa kayansa akan kafada, saboda sun sani Umar bin Khattab Ubangiji ta'ala yana iya sanar da shi abu yana nesan duniya. Na yana kan mambari yana khutba yana cewa ya sariyatal jabal, ya sariyatal jabal, ka bi bayan dutse, ka bi bayan dutse. Allah ya nuna masa mutanensa gashi suna yaki, ga kuma inda ya kamata sariya ya bi. Saboda ka sun sani Allah zai iya nuna masa da wani da wani da wani ga su ba su fito cikin garin nan ba. A guje haka suka fita suka bar wannan garin. Mutanen garin suka ce wannan shine musulunci. A duniya akwai wanda zai iya wannan? Akwai wani tsari da zai iya tabbatar da wannan adalcin? Suka ce ta yayin ba mu ga ta zama ba, ai ba mu ga ta yin wani addini ba ba musulunci. Saboda ka mafi yawan mutanen garin duk sai suka shiga addinin musulunci. To wannan shine adalci na musulunci da Allah ta'ala. Gashi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi kuma mukullin Ka'aba kuma a hannun wa? A hannun kafiri. Amma tunda alkawari akai, aka ce masa ya kawo, za a dawo masa da shi, to sai a cika wannan alkawari. Shine Allah yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. To tsarin ayoyin Alkur'ani da nassoshin shari'ar musulunci shine al'ibra bi umumin nas la bi khususis sabab. Kamar yadda malamai suke cewa in aya ta sauka ba ta tsaya akan abin da yasa ta sauka ba ne ba, in ba wannan shine dalilin saukarta, to ba ta tsaya akan wancan maganar ba ne an gama, a ta shafi kowa ne, ta shafi komai. Duk halin da kake ciki akwai amanan da take wuyanka, akwai amanan da take tsakaninka da Allah madaukakin sarki. Ka bawa Ubangiji madaukakin sarki amanansa, ka sauke wannan amanan. Akwai amanan da take tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka sauke wannan amanan da take tsakaninka. Akwai amanan da take tsakaninka da ƴan uwanka musulmi, akwai amanan da take tsakaninka da ƴan uwanka Ko waɗanda kuke zaune da su ba musulmi ba. Duk wanda ka yi masa, ka kulla wata amana, wata yarjejeniya, wani alkawari, to ka cika wannan alkawarin ba tare da duba da cewa wannan ɗan uwana ne musulmi, ko wannan ɗan garinmu ne, ko wannan ƙabilanmu ne, yarenmu ne, ko wannan kaza ɗan jam'iyyarmu ne, ko ba ɗan jam'iyyarmu ba, ko ɗan yankinmu ne, ko ba ɗan yankinmu ba. Shi sa duk da yadda siyasa ta lalace, da irin yadda aka gurɓata tafiyan siyasa, wato saboda tasiri na musulunci, za mu gani har yanzu siyasar inda musulmi take suke ta bambanta da siyasar waɗanda suke ba musulmi ba, saboda tasirin musulunci. To wannan abin da ya kamata ba ma a ga tasiri kaɗan ba, ya kamata ya zama musulmai 'yan siyasa suna ɗabbaka musulunci a cikin siyasarsu. Ko da kafiri ne suka yi wata yarjejeniya, suka ƙulla wani alkawari, su aiwatar da shi, su aiwatar, su kalli cewa su a addininsu Allah ya ɗora musu nauyin sauƙi amana, Allah ya ɗora musu nauyin cika alkawari, Allah ya ɗora musu nauyin kasi yaudara, Allah ya ɗora musu nauyin kasi ha'inci. Wannan amana ce da Allah ya umarce su su yi, ko da kuwa su ɗaya ɓangaren ko su sauran mutanen da suke mu'amala da suna iya yin wannan, to wannan kuma su ta shafi. Abin da za ka iya ka yi, abin da duk za ka kare kanka daga ha'incinsu ko cutarwarsu ko wani abu da za su yi na karya alkawari, ka kare kanka. Amma wannan kai bai baka dama na cewa tunda su ma ai suna yi, suna ka canja alkawari, suna yaudara, suna ƙari, wannan ba dama bace na kai kai. Saboda kai tsarin rayuwarka daban, tsarin rayuwarsu daban. Yadda Allah ya tsara, musamman a nan ƙasar nake magana, suna so su soki musulmi wurin cewa su ne koma baya wurin tattalin arziki, wurin kaza, wurin kaza, wurin kaza. Waɗanda suke ba musulmi ba sun wuce su, su suke riƙe da tattalin arziki, su suke riƙe da bankuna, su suke duk kuɗaɗe wajen su suke koma, su suke riƙe da kamfanoni da kaza da kaza da kaza. Wanda asalin maganar ma ba haka take ba. Waɗanda suke so su soki wancan abin da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa cewa ko akwai mutanen da su kullun sabilil kafirina suke so su rawwaja, suke so su nuna ita ce tafi. Amma wanda ya san ƙasa ai zai gani cewa ko da mun yadda cewa watakil suna gabanmu a harkar tattalin arziki, to amma ba za a ce su ne fa mu kuma ba mu da wasu mu ma waɗanda suke da tutan da suke riƙe da ita a wannan ɓangaren tattalin arziki. Kuma abin da yasa za su iya su shiga gabanmu a ɓangaren tattalin arziki, su babu wani abu haram a wajensu. Akwai haram? Kai kuma ba musulmi, duk abin ya zo, cryptocurrency da ya zo, ba malamin da bai sha tambaya a kansa ba. A lokacin nan kowane malami an buga malam, to akwai wani bitcoin, akwai menene, akwai menene. Malami sun sha wahala, su kuma babu abun a littafi, bari a ji a ɗauko Bulugul Maram a ta dubawa a game hukuncin cryptocurrency. Su dole suka shiga bincike mai cryptocurrency ɗin nan, a shiga internet a ji a samo, aka yi ta yi don a samar wa wannan abin gurbi, mai hukuncin shari'a dangane da wannan abin. Wasu da yawa suka tsaya suna jiran sai sun sami hukunci sannan su shiga. Kuma ko menene ya zo yau, komai kuɗin da ake samu a ciki, musulmi za su je su afka kansu kawai su shiga saboda ana samun kuɗi a ciki. Sun sani, sun haddace, ya shiga cikin jinin jikinsu. Duk wanda ya taso musulmi yana karanta wala ya hillu lahu, wa me kenan, bai halatta a gare shi ba an ya fa'ala fi'lan, ya aikata fi'lan kowane aiki, hatta ya alama hukum Allah fi, har sai ya san hukuncin Allah ciki. To yanzu wani wata cimurdada ta zo tan ana samun kuɗi, waɗannan kafiran za su ce me hukuncin Injila a ciki? Ko za su tambayi wannan? Za su je coci suna tambayan cewa abin nan, limamin coci ya gaya musu hukuncin abu kaza, hukuncin abu kaza? Babu waɗannan abubuwa. In an ce ga wasu basussuka za a bayar, za a tada kamfanoni, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Musulmi zai ce, to yaya tsarin wannan bashin yake? A ce masa akwai ruwa amma ɗan kaɗan ne, 0.5% ne. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dirhamun min riba, dirha kwabo ɗaya na riba. Saboda haka ko 0.91 abin da mai percent ne ba zan karɓa ba. Bari in je ɗan abin da yake hannuna in ci gaba da jalabta shi, ba zan karɓi abin da zan zo in shigar da shi yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan riba, faɗansa ma yana da nauyi. Narkon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan riba. Wani mutum ya to ya je shagiya, ya to yana ta maye haka nan da daddare ne, wata ya fito gaya irin wata ya raba ɗin nan. Sai mutumin nan yake tsalle haka nan, wai yana so ya taɓo wata saboda buguwa. Wai yana tsalle, ya tsalle ya faɗi, ya ce na kusa taɓowa. To shine wani ya gan shi ce, kai, idan akwai abin da ya fi sharri da ya kai giya sharri da mutum zai saka a cikinsa, to matata ta sauko. In dai akwai wani abu da ya fi giya da mutum zai saka a cikinsa sharri, matata ta sauko. Saboda shi ya ga yanzu akwai wani sharri da mutum kuma zai je ya ɗauko kansa saboda wannan giyar da ya je cika cikinsa tatul da ita, wai ya zo kuma wai mutum saboda hankalinsa ya gushe, wai yana nan yana tsalle yana so ya tabo wata. Sai bayan ya tafi kuma sai shi ma dai ya dawo hankalinsa, ya ce to ban sani ba kuma a shari'a ko kuma fa akwai abin da ya fi ta shari. Ya tafi ya je tambayi wani malam, ya ce masa ka je ka dawo gobe sai na bincika. Ya dawo gobe, ya ce masa je ka dawo gobe, ban gama bincike ba. Da ya sake dawa ya ce masa matarka ta saku domin akwai abin da ya fi giya sharri da wanda za ka sa a cikinka. Ya ce malam menene? Ya ce riba. Ya ce domin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da riba, narkon da aka faɗa dangane da riba bai kai narkon da aka faɗa dangane da giya ba. To kaga musulmi duk yadda yake tunanin zai haɓaka kasuwancinsa, duk yadda yake tunanin kuɗaɗen shigansa za su buɗe su ringa shigowa, duk yadda yake tunanin kaza, duk in ya ga cewa wannan abin akwai riba a ciki, zai je shiga. Ko bashi ne za ka bashi, ko gwamnati ce za ta bashi, ko wani kamfanoni ne za su basu, ko suwaye ma, in dai an ce akwai riba a ciki, shikenan ce ba rabansa a ciki. Saboda haka don wasu waɗancan sun je sun karɓi kuɗaɗe, sun je sun yi kamfanoni, kuɗaɗe a hannunsu su suke shiga suke fita suke fita, ba wani abin mamaki, ba abin mamaki a ciki. Kuma ba wani mu ba wani kyashi muke musu ba, saboda su duk gaba ɗaya tunaninsu da inda ya je da inda ya dawo shine duniyar, wannan duniyar, su sami wannan duniyar, su tara wannan duniyar, su haɓaka wannan duniyar. Shi ga musulmi ba wannan ba ne. Shi wannan duniya ya ɗauke ta a matsayin wata gada ne da zai tsallaka ya tafi lahira. Yana buƙatar tattalin arziki, yana buƙatar kuɗi, yana buƙatar abubuwa na duniya don ya tafi akan wannan gada ɗin. Amma ba cewa aka yi dole shine zai zama jagora, shine zai zama duk a komai, shine zai fice a abubuwa na tattalin arziki ba, saboda ai shi yana da yi, yana da bari. Ba zai taɓa yiwuwa a haɗa shi ko ya haɗu da wanda baya da yi ko bari ba. Yinsa kawai abin da ya ga dama, barinsa abin da ya ga ba zai yi ba. Kisa don an ce su suke riƙe da tattalin arziki su ko su kuɗaɗe a hannunsu ko mutanenmu ba su tsare-tsare na ba su suka za su fito. Waɗanda kuke da wata in dai za ku kawo abu komai ba matsalan ba magana ce ta cewa ruwan da yake cikin wannan bashin ɗan kaɗan ba ne, ba wannan ne magana ba. Maganin cewa shine kawai akwai riba a ciki, shine wannan shine abin da zai sa musulmi ba su shiga ciki ba. To in dai haƙƙinsu ne a ƙasa, kuma ƙasar ta yadda cewa kowa ya addininsa, to shikenan mu a matsayinmu na musulmi muna da tsari, muna da bashi, tsarin bashi. Sai a gaya musu ce kun ga Ayoyin da suka zo akan sallah, ayar da ta zo akan sallah, da ayar da ta zo akan azumi, da ayar da ta zo akan zakka da aikin haji, wallahi ba wacce ta kai tsawon ayar da ta zo akan bashi. A cikin Alkurani ayar da ta fi kowace aya tsawo, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktub. Ba wani tsari da ya zo da wannan. Kun ga kenan mu muke da me tsarin bashi. In ka ɗau wannan ayan, littattafai za ka rubuta a kai. Kowane abin ka ɗauke shi gaba, an ka ɗauke ta, rubutu ne mai yawa za ka yi dangane da tsarin bashi, da yadda za a yi shi, da yadda za a gudanar da shi, da collaterals da za a bayar, da lokaci da za a ɗauka, da komai. Ubangiji Ta'ala ya gama shi cif a cikin ayatul dain. To mu da muke da wannan, a ɗauko mana wannan mana a yi.